Subhanallahi. Sai ka ci wata kadangaruwa?
Haba dan Allah baby, wani sai ya zaci wani abun ne ai. Dan Allah haba baby, ka san yanzu fa ko ɗaukaka mutum yake so yi, dole sai ya ɗan nuna shi ma ɗan iska ne, yana ɗan iskanci iskanci.
Albishirinki.
Goro.
Kin san ranar mutuwarki?
A'a.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutuwa bata zama mai wa'azi ba, babu abin da zai zama mai wa'azi. Baki san ranar mutuwarki ba, ba san ranar mutuwa ta ba. Kuma kawai sai mu zo mu rinka iskanci.
To baby, ko iya runguma ne fa kawai.
Kamata ya kai abu mai kyau domin ka tsira da mutuncinka, ka a zagi iyayenka, ka a zage ka. Duk mutumin da ke ga ya fito social media yana yin iskanci, to wallahi tallahi sai ya nadama nan gaba. Ba girman ki ba ne, dan Allah dan Annabi ki zama mai alkhairi a koda yaushe saboda halin mutuwa.
To shikenan.
Jiki gida kawai, sai an jima.
Kar ki biya saurayi, ku je ku dinga iskanci da zumman soyayya ce. To ba soyayya ce ba, idan soyayya ce ya je ya yi da ƙanwarsa mana.
Na ga bidiyon wannan bawan Allah Soja Boy ya fito na rungumar yan mata. Ya rungume wannan, ya rungume wannan, ya rungume wannan, ya rungume wannan. Daga lokacin da kuka yana yin wannan abin, kamata ya kuma yi wa'azi, ku ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Idan bai ji ba, ku ƙyale shi. Amma sai zagin shi kuke, sai zagin shi kuke. Bari ba ku ta kissa. Akwai wata mata da ta mutu, aka je binne ta, sai ƙasa ta ƙi ansarta. Sai wani malami ya ce a ɗauki gawata ta je aje ta a bakin kasuwa. Aka aje gawata a bakin kasuwa. Kowa zo sai ya tambaya wannan matar fa, sai a ce ai wannan matar kaza ce, kaza ce. Kowa sai ya zage ta, kowa sai ya zage ta. To da yamma ta yi, sai wannan malamin ya ce a je a ɗauko gawata ta. Ana ɗauko gawata ta, aka je binne ta, sai ƙasa ta anshe ta. Kun ga darajar wannan zagin da mutane suka mata, sai Allah ya kankare mata zunufinta. Shi mutum yana abin da bai kamata ba, ka mai addu'a. Idan ba ka mai addu'a ba, kai shiru da bakinka, kamar yadda manzo Allah ya ce fal yaqul khairan. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka canza mana kaddarar mu inda ba mai kyau bace ba. Nagode.
Wannan anya shi ya haife ka?
A caca na ciyo shi, karke min shegantaka.
Mu tafi, rabu da shi.
Abba, ba ka ji.
Babanki bai isa yana auren mu ba wallahi. Babanki din mi.
Wa alaikum assalam. Yawo na gajiya. Ya gida?
Yawa baba.
Na'am.
Babanta ne ya ce ba zan aure ta ba.
To.
Ni kuma na ce ina da uba zai aura min ita, yi ne na kata ka auren.
To kuma ni waliyinta ne da zan aura maka? Wannan ya zama gangancewa haihuwa da damuna me kai ne? Kuma kai bara in gaya maka ji, ke ki saurare ni da idan basira. Har kullum su iyaye abin da za su hango, ‘ya'ya ba za su gani ba. Duk abin da babba zai gani, yaro ba zai gano shi ba. Dalilin da ya sa kuwa su wannan iyayenki sun san cewa wannan yaron baya aikin fari, baya na baki. Kuma ni ɗin nan ni na haifi yaron nan. Ba aikin da yake, hatta wannan shigar da kika gani yana kwama manya-manyan takalma. Da irin kuɗi na wani in bashi, wani ma ɗaukan min zai. Saboda haka ba shi da sana'a, kuma kin ga da me zai riƙe ki? Abin da nake so da ke, ki haƙura ki kwantar da hankalinki. Ki bi magana iyayenki, zan je in same su mu yi magana, gemu ya baki gemu. Kin fuskance ni? Reshe ya juye da mujiya, ni na aure ki.
Allah ya kiyaye.
Tashi mu tafi. Wannan tsohon so yake ya aure ki, mu tafi. Baba ta za ka yi kishiya.
Wannan anya shi ya haife ka?
A caca na ciyo shi, karke min shegantaka.
Mu tafi, rabu da shi. Haka zai goge.
Ka ɗauko wannan falleliyar yarinya, wannan irin kayan manya ce. Irin mu manyan attajirai da muka tsufa da tsohuwar dukiya, mu ya kamata mu auri waɗannan yaran, mu murmure, mu daina wannan tafiya kurum kurum kamar shekararren kunkuru. Khadija, Khadija, Khadija.
A'a, ina wuni ba?
Na gaji a miƙe, miƙe.
Lafiya?
Miƙe, ƙauna ce ta kani, ƙauna ce ta kani.
To, baba, wata kalan kuma ƙauna?
Watan Khadija.
Eh.
Duk lokacin da kika shige, kika tafi makaranta ko kika da a inda nake sana'ata, ina baro sana'a in biyo bayanki dan in kalle ki. Da haka soyayya ki ta gina a cikin zuciyata, ta baibaye ni, ta dabaibaye ni.
Subhanallahi. Wai mafarki nake yi koko a zahiri ne?
A gani gashi kuwa, Nana Khadija.
Haba, haba kaka na, wata kalan soyayya kuma? Dan Allah ka yaƙuri kaka kashe min kasuwa. Ni fa yarinya ce ba babba ba. Kana tsoho ka aure ni, kai fa kakana ne.
To ban gane nufin ki ba.
Subhanallah, ya harka ta lalace.
Ni dai gaskiya ki bani haɗin kai da goyon baya.
Haba baba, ko dai budurwar zuciya gare ka?
Ai ni zuciya ta ma kwaila ce, bata ma ƙarasa budurwar ba tukuna, kwaila ce.
Harka ta lalace gaba ɗaya. Ni dai baba, dan Allah ka yafe ni, ka yi haƙuri, ni yarinya ce. Ka yi haƙuri, ni dai ka yafe min, ni dai kaga.
To kuma yarinya baki isa aure ba?
A ni ban isa aure ba.
A kin isa aure.
Wallahi.
Kar ki man fitsara.
Wallahi ni dai na yi nan baba, ka yi haƙuri ka yafe ni.
To je ki, je ki, je ki. Har ina miki magana kina jijjiga min kai kamar an kama kuciya. Za mu ga wure da ke ne, kuma soyayya yanzu na fara. Leman tsami.
Ina wuri?
Ina gajiya? Kana lafiya? Lafiya dai?
To lafiya baba, dama kullum zan fito sai in so ina so mi magana da kai baba, kuma ba na samun ka.
Ai abin da isa in na fito daga sallah asuba.
Eh.
Kafin ku tashi daga bacci nake zuwa dan buɗe shagon nan, saboda masu zuwa makaranta ana zuwa ɗan siyan sukari, ɗan biskit ɗin yara da sauransu.
To baba, dama magana na zo mu yi.
To.
Baba.
Eh.
Baba, ka san wannan abokin naka Honorable Abdulmalik Speaker?
Ubana maganin kuka na kenan, hannun dama ka raba ka ba kowa. Honorable Speaker Abdulmalik, sarkin daji, Niger State.
Yawwa baba.
To.
Shi to tamu ta zo ɗaya da shi haka. Dama an saki shi ne wa Fa'iza ce ma ko Khadija ce baba? Wannan babba ƴar tashi.
To.
An sake ta baba.
Wa ya gaya ma? Ai bai auren ba tukuna.
Bai auren ba baba?
Ai ita wannan budurwa ce. Ai yara ne ƙanana 'ya'yansa.
To baba, ai mun daidaita kanmu ne da ita. Shi ne na ce zan tura kai magana.
Ita ɗin. Ni in tafi in je in nemo maka aure, kana ɗan hakan ka da kai. Kana ɗan hakan ka da kai.
Ka haƙuri baba.
A a a a a, ba dama zuwa maka da kare. Ba dama, ba zan yadda ba. Ka zo ka ɓata min alaƙa ta da sifika Malikiya sarkin daji, wallahi ba zan shiga wannan magana ba.
Baba, ba za ka nemo mun.
A a a, ba na haka, an ce da tsohuwa ce zina ta ce ba ma haka 'ya'yan nan. Haka kurin zan tafi nema ma aure, nawa kake? A ‘'ya'yana da na haifa 38, kai ne na ƙarshe ba, kai ne ɗan auta ɗan wajen amarya.
Baba, a haƙuri.
Gaba ɗaya shekarar ka 9 zan je nema ma aure. A ina ka taɓa irin wannan? Ko an gaya ma garin gaba gaba muke?
A haƙuri baba, a taimaka.
Ayo! Kai, shige ka bani guri. Shige ka bani guri. Ka fara gaya uwa ka ce aure za ka yi. Ka ji me za ta ce ma. Haka kurin ina samu na makale mutumin nan yana jefa min ɗan abin da zai saka min ina murmurewa, ka zo ka ce wai kana neman yarsa da aure. Dan Allah su fi kaka yafe ni, sabatar baki ce, ƙuruciya ce ta zaye haka.
Ayo!
Har kai zan sau mata wai ka ce kana sahun zawarawa.
Ayo!
Tsaya baba, yanzu dai ba ka sake ta ba?
Rana fa ta dalle.
Ka sake ta, kuma ni yanzu na shiga layin zauga, dama ba zawara ce.